Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tashar tamu ta Al'amin Sokoto TV, gidanmu Arewa, da kuma sauran tashoshinmu na yada al'adun gargajiya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu cikin wannan shiri namu na matasan dambe. Shirin da kan tattauna da matasan 'yan wasan dambe masu buga dambe domin jin irin nasarori da kuma ƙalubale da suke fuskanta a cikin wannan sana'a tasu ta wasan dambe. Yau muna cikin garin Sokoto, kuma muna tare da wani matashin ɗan wasa da shi ma yana kan ba da tashi gudunmuwa a cikin wannan harka da ake masa lakani da kwamandan Kudawa na wannan lokaci. Amma dai Hausawa sun ce waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Tare da wa muke?
Eh, salamu alaikum. To, kana tare da kwamandan Kudawa.
Eh, ainihi wa kenan, Dogon Cisco?
Dogon Bahagon Cisco.
Dogon Bahagon Cisco.
Eh, confirm.
A da yake ba su da yawa ba ko yaushe kuke son haɗin sunan ku na ainihi ban ana hira da ku, gudun abokan aiki kada su nemo ku. Amma dai menene cikakken sunan ka?
Ainihin sunana Usman.
Usman.
Eh.
Dogon Bahagon Cisco, ba mu takaitaccen tarihin ka, kai dan wace jiha ne?
Ni asali na ɗan Kano, ɗan Kano ne.
Wace local Kano ne?
Eh, Nasarawa.
Nasarawa.
Eh, Ungogo ba.
To, a ɗaukar da nake, Allah na ɗauka dan Bauchi ne kai ko Gombe.
Eh, kawai zama ne ya sa na je Bauchi.
Shi ga kiyasin shekaru yanzu Dogon Cisco za ka kai shekara nawa?
Gaskiya shekara ta wannan shekarar ne zan cika wa 24.
Shekara 24.
1999.
Aka yi To, na ga su Haris Bello Oscar.
Aka haife ni.
To, dambe wasu gado sun kai, wasu shige, wasu bata musu rai, kowa dai da dalili da salar da mutum ke samun kashi cikin harkar dambe.
Sosai.
Kai ya aka yi ka samu kanka cikin harkar dambe? Gado kai kai ma?
Ina, ni ba gado ne ba, tsintan shi kawai ne.
To, kai mahauci ne?
A ni ba mahauci ba ne ba.
To, ya kai tsinci dambe?
Wallahi kawai ni yayana na gani kawai yana dambe. Ni ma kwana tashi kawai sai ni ma sai kayan dambe, ina siyan kayan dambe kawai sai na yi Abuja. Daga nan sai na fara dambe.
Wani yayan naka?
Dogon Istin.
Dogon Istin.
Eh, Dogon Shagon Ruwa.
Na san shi, na san Dogon Istin. To, a to ainihi da ba ka fara dambe? Kana iya tuna wanda ka fara dambe da shi?
Ya rasu, marigayi Ɗan Abulo Shagon Lawalin Gusau.
Shagon Lawalin Gusau. To, Allah ya ji shi, Allah ya mishi rahama. Shi komai ya haɗa ku dambe? Ganin shi kai ranki ranki kana bako ka kama ko mi ke faruwa?
Confirm, haka ne. Kai na gan shi ne kawai jikina dai na ɗan ɗara shi da tsayi kaɗan, amma dai gashi nan dai siriri ne. Abin da ya sa ma kuma ya fi ni iya dambe, kuma aka ban shawara in ba da shi ba ba wanda zai iya goge da ni a dambe.
Gaskiya ne.
Kawai sai muka fara dambe da shi.
To, kamar shi Bahagon Cisco da ake maka lakani da Dogon Bahagon Cisco. Don da na ɗauka Dogon Cisco ake kiranka. Ashe Dogon Bahagon Cisco ne.
Dogon Bahagon Cisco ne.
Ina kuka haɗu da Cisco, Bahagon Cisco, me ya dangantaka ku da kai da shi?
Ni Bahagon Cisco silar wani mai gidana ne. Shi kuma Shagon Cisco ne. To dama ta sanadiyar kawa dai ta sanadiyar sa ne na fara dambe. Saboda mai gidana ne, duk inda na fito yawo daga gida za mu zo mu haɗu da shi. Shi Shagon Cisco ne.
To kamar Kamar irin mutum wanda ke zaunawa ya koya ma, ya ce yi kaza, ka san masu gidajen kala-kala ne. Yanzu bari mu baka misali cikin Jamus. Alasan ana ce mishi Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, amma kuma ainihin mai koya mishi ba shi shawara ya Autan Dan Banzani. Ga suna akwai irin wannan misalan da dama. Kai wani ne ya fara nunnuna ma cewa eh, ga abin da ya kamata ka yi, ga wanda ya kamata ka bari?
Gaskiya wanda ya fara koya min dambe ya ce ga abin da zan yi, ga abin da zan yi. Da daɗewa ne.
Yana raye?
Gaskiya yana raye.
To wane ne, ko ba ka son kama sunan shi?
A za kama sunan shi.
To wane ne? Komanda.
Eh, wanda ya fara goge ɗan da ya ce eh, wani kaza, eh, kaza, ga yadda za ka yi. Kawai dai abokina ne gaskiya. Saboda kai yanzu ma Allah mai rasuwa, Ɗan Jere. Shi ke cewa kai kaza, kai kaza, ga abin da za ka yi.
Ayyo, Ɗan Allah ya ji kan Ɗan Jere.
Amin ya Allah.
Ainihin kowane wasa ɗan wasa akwai damben da za ya yi a san da zaman shi, a san da yana da jarumta ko a ga duniya ta fara sanin shi. Wani dambe ya hidda kai?
Gaskiya.
Damben da ya fidda ni zuwan da Gurmaɗa suka yi daidai suka cika daidai. Ko dai akan ma dai garkocin da ne zuwa na Ogere. Kusan shekara kusan 9 kenan. To muka fara dambe da sai su dogon ɗan zabarma. Daga nan na tashi na je Ishir, na dawo Abuja. Sai su Bahagon Mai Takwasara suka zo. Lokacin ma da ƙafa ma na buge Bahagon Mai Takwasara. To tun daga lokacin ne gaskiya jama'a suka fara ɗan sani na.
Ai dama ina so in maka magana akan ainihin kafan nan da hake. Tun daga gida, ka san wani mafaɗaci ne tun daga gida a ba a jin magana. Wani tun daga can yake faɗa yake da dambe ne, kafin ya shigo dambe wani ma yana da damben shi. Ainihin kafa cikin dambe ka koye ta ko kayan ka shiga dambe?
A wasan banza ne, irin wasan yaran nan. Ana irin taekwondo a yaka, irin wasan Chinese da yaka. Ana yara, to a nan na koyi ƙafa gaskiya.
To, bari mu duba abokan karawarku, akwai Jamus, akwai Gurmaɗa. Musamman kai inda ma ka ba Sokoto kake yawan zuwa ba, misali da Kebbi, balantana a ce kila kana da wata alaka da baka dambe da wasu cikinsu. Kana ɗaya daga cikin wanda aka cewa baka ma da aboki Jamus ko Gurmaɗa wanda yake cewa kana jin kunyar shi baka dambe da shi. Kai kuwa ta haɗa ka da shi kana yi.
Gaskiya confirm, ni duk wanda ta haɗa da shi ni wai ba wai ai in mutunci ne ba wai ba a mutunci a dambe ba.
Eh, ana yi, amma dai na cikin hili babu shi.
Amma yawwa, na cikin fili babu shi. Da an shigo dama da kayi wasa sai dai ka ji ka kawai an ɗago ka.
Na sani. Wallahi wannan gaskiya ne.
To ai ni gaskiya ba wanda ba na dambe da shi, wani ce wane ba na dambe da shi, wane ba na dambe da shi. In dai za ka kama ni ko in kama ka, to dama in na kama ka ai za a yi ɗin kenan. Ko ka kama ni za a yi ɗin kenan.
Ƙwarai da gaske. Wannan haka yake.
Ko ba gaba ni gaskiya ban da wanda zan ce ma wai gashi. Sai dai dai kawai aka yi sau ɗaya ka ji ba daɗi ka haƙura.
Mu duba. Shi kenan, ka haƙura ka babban makanka.
Yawwa.
Mu duba cikin Jamus ɗin. Da suwa da suwa ka yi dambe da su cikin Jamus waɗanda sun ka ansa sunansu Jamawa?
Gaskiya suna da yawa. Kaga na yi to na yi dambe da Autan Ɗan Banza, na yi dambe da Aliyu.
Suna da yawa. To saurara mu je guda guda, sarkin gudu.
Na yi
Ɗan Aliyun ɗan Shago. Akwai kisa tsakaninku da shi?
Kisa biyu na mai.
Nawa ya taɓa buge ka shi?
Shi bai taɓa bayyana ba.
Aliyun ɗan Shago.
Eh.
Mustapha.
Mustapha ba ma dambe shi wannan, yawwa, shi ne kawai ba ma dambe da shi, mu albarkacin Bahagon Sisko ne, Bahagon Sisko ya nuna mun ba sa dambe. To ni ma shi ne kawai na riƙe girman na ce ba zan yi dambe da shi ba. Shi kaɗai ne kawai ma zan gaya ma a cikin wai 'yan dambe wanda zan ce ma yau gashi Ba na dambe da shi.
Ba ka dambe da shi.
Shi kaɗai ne.
To akwai Autan Ɗan Banza da kai magana.
Eh, wannan damba damba ma muka yi da shi.
An yi tayi kenan.
An yi, an yi.
Kuma ga akwai 'yan gari.
'Yan gari ɗaya.
Yan gari ɗaya.
To.
Shi kisa ya an taɓa kisa dan ku ya taɓa kisa da shi?
Gaskiya dambe bai taɓa kisa da Autan Ɗan Banza ba.
Tun da kuke kuna karawa da shi babu kisa.
Bai taɓa kisa ba.
To.
Na buge shi da a Kano ba a ba da kisan ba.
Akwai Autan Mamman.
Yawwa, Autan Mamman shi wannan mun yi dambe da shi ta kai 20. Kisa shi ma ɗaya na mai. Ɗan Liti waya nan Femi ya hana kisa.
Wanda aka yi Kano, lalle tabbas na ga wannan damben. To hana kisa an kai ko dai bai waɗi ba ne?
Ya waɗi.
Eh.
Femi ne da ya hana kisa.
Mi hana kisa.
Wallahi saboda ɗan Liti ko da ya dawo sai da ya ba Femi suspension akan wannan damben.
Akan wannan dambe ya ce bai kyauta ba. Gaskiya na ji wannan labarin duk da ba gaba na aka yi. To bancin su sai wa kenan? Cikin tunda akwai Jamusawan da yawa wa tsaron kuma akwai Bahagon 'Yan Sanda.
Akwai Jamusawa da Yawwa, sai Bahagon 'Yan Sanda, shi kisa ɗaya mu amma an yi damben tafi nawa.
To baka rama kisan shi Bahagon 'Yan Sanda ba.
Gaskiya ban rama ba wannan.
To akwai Abba Shagon Roge, cikin Kano muke dai kayan mu ita kana.
Eh, Abba Shagon Roge. Shi wannan aiki kamar dai zan ce ba.
Hanya ce.
Hanya ce wannan. One shot ne wannan, ai shi ba taɓa yi ba ma ban buge shi ba. Kuma bai taɓa buge ni ba.
Shi ba bai taɓa buge ka ba harkar wasa.
Taɓa buge ni ba.
To kafin mu tsallaka, ka isko John Cena gidan dambe?
Na isko John Cena. Amma ko lokacin da na isko John Cena ne lokacin gaskiya ƙarfi na bai kawo.
Kun yi dambe da John Cena? Bai kai ka kama wannan mahaukacin ba.
Ban kai in kama shi ba sosai.
To akwai Bahagon Audu Argungu.
Sai Bahagon Audu Argungu, shi wannan mun yi dambe da shi tun ta kan Autan Ɗan Banza ma muka fara dambe da Bahagon Audu Argungu, saboda ya zo daidai lokacin ni da Bahagon ɗan Kana mun riƙe daidai. To mun gama dambe da Autan Ɗan Banza, to kawai sai ya zo kama ni, kama ni sau ɗaya, na ce mai ya haƙuri. Ya ƙara kama ni, ba wai don ya fi ƙarfi na ba, na ce ya haƙuri. Kawai Na ga ya takura ni, na ce to yau ko dai zai buge ni sai an yi. Muka yi damben ba kisa, ban buge sa ba sai a Kano.
To kisan nan da ya rinka kama an hauka ta kama shi ko? Ko ba kai ne kai mishi wannan kisan? Ya rama?
A bai rama ba gaskiya.
Shi bai taɓa buge ka ba.
Bai taɓa buge ni ba.
Akwai Autan Balangada.
Autan Balangada.
Eh, Gajere Buhari.
Gajeren nan Buharin nan?
Eh.
A ba tun Aminu wannan ni bai taɓa ban ma dambe ba.
Ah, in ka kama shi baya yi.
Wallahi na kama shi bai taɓa yi ba. Ba ma ya yi.
Jama'a, har yanzu muna nan cikin wannan shiri namu na matasan dambe da muke tattaunawa da Dogon Bahagon Sisko, kwamandan Kudawa. Kafin mu je Gurmaɗa, shi wannan suna na kwamanda ya an kai ka same shi, yaushe an ka samu wannan suna?
To, wannan suna gaskiya ko shekara 2 dai bai ba.
Mene ne suna?
Wallahi kawai zaman amana ne kawai da ya ne.
Da kai da abokan wasa ka.
Abokanan wasa, ka gane ne?
Eh.
Kuma Zazu ne ya sa sunan ba wani ba.
Zazu?
Eh wallahi.
Ya za mu zo kan Zazu. Na san kafin ya koma kudu yana ɗaya daga cikin marasa kunya, yara masu kama. Ya taɓa kama ka kafin ya koma kudu? A gaskiya yanzu sai mun biyo ta kashi. Ya kama?
Ai su ɗaya taɓa kama da gaskiya kuma ba a yi ba. Lokacin tun yana arewa ne ma haka ne.
So akwai ɗan Alhaji.
Ɗan Alhaji.
Ɗan gidan Alhaji wannan.
Ɗan gidan Alhaji.
Shi ba ta haɗa ku ba?
Ni wannan damben mu biyu da shi.
Akwai kisa?
Gaskiya ba kisa, amma ina mai kaca kaca ka ƙi nan ka suna. Wallahi.
To akwai Ushu.
Ushu.
Eh, shagon Indan, kafin mu je ga Inda.
Shi wannan kisa biyu na mai.
To shi ya taɓa buge ka?
Bai taɓa buge ni ba, amma ya ranta mamu a kai na ɗan jiya.
Kai kai kai, na san ka arya sana'a koro lokacin nan.
Wallahi garanti.
To shi Inda na Kaduna ma?
Inda gaskiya ba mu taɓa dambe da Inda ba.
Tsoro ne ko kuma kana ba shi girma a matsayin dattijo?
Kawai girma ne, ba wai ba tsoro ba ne ba.
Eh.
Akwai lokacin da na taso dai na zo na ƙara ganin Inda. Ya cancanta in kama shi kuma na ga kai. Bari kawai in rabu da shi tun da dai gashi nan ne dai.
Gaskiya ne. To bari mu shiga cikin Gurmaɗa tunda mun ɗan taɓa Jamus. Akwai abokan gaba sosai. Bari mu fara da shi Bahagon Mai Takwasara da kai magana. Akwai kisa tsakaninka da kai da Bahagon Mai Takwasara?
Kisa uku na mai, ya mun biyu, ya mun huɗu.
Ina da ina ka buge Bahagon Mai Takwasara?
Na buge shi duk da Abuja na mai kisa uku.
Don nan daidai?
Da a daidai na mai kisa uku.
Ok, to shi ina ya buge ka ne?
Shi ma duk dai nan ne ya mun kisa uku.
Kisa huɗu. To, bancin Bahagon Mai Takwasara akwai mai gidan. Shi Mai Takwasara.
Takwasara damben mu biyu da shi wannan ba kisa.
Shi ma ba wanda ya buge wani.
Eh, ba wanda ya buge wani.
Shi Garkuwar Cindo fa?
Garkuwar Cindo kisa ɗaya da ɗaya muke da shi.
Kisa ɗaya da ɗaya. Ina Garkuwa ya buge ka?
Garkuwa a damben motan Kano. Shi a nan ya buge ni.
Damben da kun kai Ogere lokacin yana cikin zahi yana ɗan bala'i bai buge ka can ba sai da kun ka zo Kano?
Gaskiya bai buge ni ba. Mun dai uwar watsi da shi.
Eh.
Amma bai buge ni ba.
Ana cewa lokacin da ka buge wai Garkuwar Cindo ya yi sanyi. Da gaske ne ya yi sanyi ko?
Ba wani sanyi da yi. Ai ba sanyi ne ba lokacin.
So, dan ce Garkuwar Cindo akwai Shagon Audun Tunga.
Shagon Audun Tunga wannan shi kisa uku na mai, bai taɓa buge ni ba.
Kisa uku.
Eh, bai taɓa buge ni ba.
Akwai Manu.
Manu wannan kisa biyu na mai sai jiya ya ɗau ɗaya.
To shi Manun bancin Sokoto ina ka buge Manun da?
Na buge shi a Sokoto, na buge shi a Abuja.
Sokoto.
Lokacin ma ta kan garkuwan ma na ƙara buge shi, na je na kama garkuwa ce shi da shi za a yi. Na buge shi.
Akwai Bahagon Aliyaro, Bahagon Aliyaro wuta wuta.
Eh, wuta wuta a Abuja shi ma na buge shi kisa ɗaya na mai.
Ya rama?
Bai taɓa rama ba.
To, akwai wanda ake ta muhawara kan damben ku da shi, shine Yahayyan Tarasa. An ce kun yi dambe ma inda ba Sokoto ba, wai sorry, ba Abuja ba, ba Maraba ba, ba Kano ba. Kun yi dambe wasu wurare na Bauchi da sauransu. Da gaske kun yi dambe da shi wannan wuraren ko har Port Harcourt ma?
Bauchi, mun yi dambe da shi a Port Harcourt.
Shi ainihin Yahayyan Tarasa nawa da nawa kuke da kai da Yahaya?
Ni da Yayan Tarasa gaskiya 3-1 ne, ba ɓoye ɓoye. Ya mun uku na mai ɗaya.
Kisa uku ya maka?
Ya mun biyu a Port Harcourt sai ɗaya a Keffi, birnin Kebbi.
Wanda wannan na motar nan da an kai.
Wannan damben motan ba.
Kuma Abuja nan. Kahin ku taka damben nan da Yahaya, kana da labarin cewa ya shekara ɗaya da wani abu bai faɗi ba, shine kuɗi, shine kuɗi cikin Gurmaɗa?
Wallahi ni ban ji wannan labarin ba ma sai da na buge shi ake ce ai kwanan ne ya yi hira ya ce ya kai shekara.
Shekara ma har da wani abu.
Bai faɗi ba, na ce to yayi.
Allah shekarar shi ɗaya ina gama da wata 2 ko sama ce a Dogon Cisco ya buge shi. Ni na ɗauka to irin wannan yana da wuyan lamari, kila ba za ka iya fuskantar irin wannan ɗan damben kama shi ba tun da bisa lokaci yake kuma ya tsaye bisa ƙafafuwa ne.
Kai, shi wannan ani wannan koyaushe in dai zai fito wannan ni kawai ma in dai ba wai ta zo ba wannan wallahi na raina damben Yahaya. Kawai sai dai ta zo ya buge ni. Amma yayin ta rasa ni in dai zan taka dambe da ko ɗaɗɗar ba na yi.
Akwai waɗanda suka biyo bayan suka ma autan FBI, kun taɓa dambe da autan FBI?
Autan FBI gaskiya ba mu taɓa dambe da shi ba.
To shi irin wannan ne mi ka haɗa don na kun sha haɗa hili ba da shi ba so guda ba.
Eh.
Kuna haɗa hili, kuna haɗa Maraba, kuna haɗa daidai abin nan Kano.
Gaskiya ba. Kano gaskiya confirm ko da ya je Kano gaskiya ni bai kama ni ba. Kuma har ya zo sai nan ma na ƙara ganin shi ya zo. Tunda na bar Kano sai ya je Maraba. Maraba ma ko da ya je na bar Maraba ya je Maraba.
Maraba. To bari mu duba cikin gurma ɗin nan, kila ma akwai wayanda nan manta ban tambaye ka ba don wayannan suna da yawa wayanda kun kai dambe da su. Bacin su wayanda na tambaye ka da wa kai dambe cikin gurma ɗin?
Cikin gurmaɗa. Na yi dambe da ɗan zabar ma, na yi dambe da
Ina su Bahagon ɗan mutuwa kun yi dambe?
ɗan Mai Bahagon ɗan mutuwa ban yi dambe da shi, kisa ɗaya ma na mai a Kaduna. Sai wane ne?
Akwai irin dogo dogo ɗan bara da Bahagon ɗan bara. Ka san su?
A wannan duk gaskiya ban san su ba.
Ba ka taɓa ganin su ba?
Wallahi ka san da yake na daɗe rabon da in je yankin Legas su kuma a yankin Legas suke.
Eh to ko da cewa Bahagon Taɓara wannan sabon tasowa ne, ka san shi?
Ni wallahi ban san shi ba.
To yana zan sai ya zo Sokoto ya kasa ya tsari ma ba a kama shi dambe. Yau dai ba mu san yadda za ku yi da shi ba.
Bahagon Taɓara.
A duk cikin 'yan dambe wa ka hitara makisa?
A cikin 'yan dambe.
Eh, wanda ka yi yawan saurin bugewa, wanda ka rena, don wasu ba su cin cewa a ce sun rena.
Gaskiya.
Eh to wa ka yi samun nasara kan shi wanda da kun buga insha Allah yanzu ana kwashewa kai gaba?
Gaskiya ka ga Bahagon Audu ma da Bahagon Audu ma Bahagon Shagon Audu. Gaskiya shi ma da mun taka gaskiya. Ba mu taɓa yin dambe da shi ba ma wai wanda da mun taka a ce ba kisa.
Shagon Audu.
Duk damben mu sai na buge shi.
Duk sai ka buge shi.
Da duk dambe.
Kai kuma wa ya samun nasara kanka?
To wanda ya fi samun nasara kaina wane ne shi? Kawai wannan Bahagon ne ma da ya mai kisa huɗu.
Bahagon Mai Takwasara.
Eh, sai yayan ma da ya mun uku.
Sai ya tarasa.
A dai Gurmaɗa eh.
To kamar cikin 'yan damben wahi ko da kana buge shi wahi wuyar dambe? Mun yi hira da autan mamma ya ce a duk duniyar dambe shi kai ne mai bashi matsala. Shi dai ya rasa gane damben ka da kokowa da shuri da ya ga haka ake mishi dai da kyar ake yi a kari. To kai kana da irin wannan dan dambe mai baka problem?
Gaskiya ni in na gaya ma ga wannan wanda mai bani problem gaskiya na yi wa Allah ƙarya. Ni tun da na taso ba a yi ba wani ɗan dambe da zan ce wai ya takure ni. Wai yau ya ƙara takure ni.
Wanda baka jin daɗin dambe da shi.
Gaskiya babu. Wallahi babu. In na gaya ma ma na ƙarya.
To kamar irin 'yan dambe ana cewa wasu suna da ƙwarin naushi wani ne yanzu ka akwai wayanda an sha bugun su masu ruga da gudu. Wani ɗan dambe ne kai in ya buge ka za ka san ka namiji ya buge ka.
To.
Wanda shi naushin nan nashi yana kama ka irin haka nan.
Gaskiya.
Wanda naushi shi ya kama. Babu shi.
Ai, gaskiya. Eh dai kawai in ta zo ka san kowa fa na da ƙwarin naushi.
Gaskiya ne kuma sai bai samu daidai ba.
Wallahi kowa na da ƙwarin naushi sai dai bai samu daidai.
Wannan gaskiya ne.
Kuma da yake ka san mu dai akwai wayo Allah ya ba mu.
A gaskiya akwai.
Za mu iya tura ma kai ma ka buga.
Wannan gaskiya ne. Akwai dogon dogon sani, kun taɓa dambe da shi?
Gaskiya dan mu wannan dan baba dan mu biyu da shi. Kuma da yake kawa dai kanin sa abokina ne tare da shi muka tashi. To ko tun da zo muka gane aka tun a kanan ma ko sai muka daina dambe.
Ok, babu kisa tsakaninka da dogon dogon sanin gidan ɗan kande.
Babu kisa tsakanin Gaskiya.
To, Dogon Cisco, akwai mawaƙa da makaɗa. Wani wasu 'yan dambe sai an yi musu kiɗi ma sannan suke jin ƙarfi su yi dambe. Kai kana da makiɗin da kana son koyo shi ka shiga gidan dambe ka gan shi?
Gaskiya.
Wanda yana ba ka caji sosai ka ji kana son kai wasa.
Wannan Baba Auta ne.
Auta Mai Turare?
Wallahi Baba Auta ba.
To miye kalamai ko kalangu?
Shi zallar fata zai buga ma ne, kalangu ne kawai zallar fata.
To ana wasu suna cewa baba kalamin shi ya yi kalangu yawa.
Wajen waƙa baba ya yi yin turanta mutum ya ma kirari ya tada ma hankali.
Kuma ya gaya ma abin da zai faɗakar da kai ba.
Kwarai da gaske, in ma kana cikin matsala zai gaya ma ya ce maka to ka kama kanka.
Wallahi zai gaya ma. Eh, ka kama kanka. Wallahi duk da awa cikin waƙan zai gaya ma.
Duk wannan zai yi maka wannan bayani, shi wannan Allah ya bashi wannan basira ba.
Gaskiya Allah ya bashi wannan.
To, duk cikin kashe-kashe wanda ka yi, wani kisa ka yi wanda baka taɓa mantawa da shi?
Gaskiya ko kisan Garkuwa ma, gaskiya wannan ma ba zan taɓa mantawa da shi ba.
Me yasa ya zama ya yi hannu ya haya na kwanan nan da sauransu?
Saboda shi yadda ya bau kwaɗe ne ya cika kan gida ƙasa.
Gaskiya na ga sai da kan ya riga ƙasa.
To ka gani, ba zan taɓa mantawa nan ma da shi ba.
To kai kuma waye ma wanda ya baka takaici? Kai.
Wallahi mutum ɗaya ne a gurin
Na yi mantuwa ba kafin mu koma nan.
Yawwa.
Ai akwai Ramadan. Akwai Alasan ɗin nan da aka ta kuri da su yanzu su ne yan tashi. Ka yi dambe da Ramadan?
Ramadan dan ba mu biyu da shi, kisa ɗaya. Na buge shi.
Ka buge Ramadan ya ka ba shi fansa?
Na ba ya fansa.
Yara ma?
A ni rama ba.
To Alasan fa?
Alasan mun gidan da shi ta kai 20. Gaskiya ba kisa.
Shi ma ba ko kisa na gaddama bai taɓa shiga tsakaninku da shi ba?
A so ɗaya ne shi ma dai, amma wannan garanti gaskiya bai dafa ba, wani damban da aka yi a Abuja.
Wai wannan wanda ya yi lauɗin ne ya tashi.
Eh, shi ne kawai.
To mu koma kan wancan tambayar da ne maka. Wani ma kisan da baka taɓa manta da shi. Ka ce cikin yan ko dan wani ne dan gurmaɗa?
Gaskiya wani mai ƙarfin soja.
Mai ƙarfin sojan kyallu.
Eh, compound.
Wani ne dai ban dai wannan magana, amma dai na kamar a daidai ne haka.
Daidai ne wallahi.
Kuma ka zo neman hansa ya baka ko?
Wallahi.
Ya ƙara buge ka.
Ya ƙara buge ni. To shi ne kawai har yanzu shi wannan shi ne kawai yake tsaya mu a rai.
Wani ɗan dambe ne yau in ka buge shi ake jin cewa ko ka in ka buge shi ko ka bar dambe baka da haushin dambe?
In na buge shi.
Wanda kake da gurin yau shi ne gaban ka, shi yake so ka buge, in ka buge shi ma kila ko ritaya kai ka baka da takaicin dambe.
A gaskiya wanda nake so yanzu wanda ban buge ba ko Alasan ne. Kuma shi insha Allah shi ma za a buge shi.
Yanzu in ka buge Alasan ko ritaya kai shi kenan.
Eh, na gama.
Ka gama dambe.
Wallahi na gama.
To Dogon Cisco, mun gode ƙwarai da ka ba mu lokacin ka mun ka tattauna da kai cikin wannan shiri namu na matasan dambe. Muna yi maka fatan alkhairi a sauran wasannin da za ka yi nan gaba. Allah ya tsare, Allah ya tsare da rauni, targaɗe, kare in ji masu commentary. Jama'a duka duka nan mun haka wa ƙarshen shi wannan shiri. A madadin shi Dogon Cisco da ya ba mu lokacin shi, sai mai ɗaukar mu hoto wannan lokaci, ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya. Yana taima hannu minti nawa 20 ne.